To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku. Gani tare da Dogon Shamsu na Emi, ɗan dambe wanda yake ɓangaren Jamus, kuma ɗan damben nan Dogon Shamsu za a yi masa ajo ranar Lahadin nan a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Da farko dai bari mu ba ɗan dambe Dogon Shamsu minti 1 ya gaida mutane masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya ga daga murya, Dogon Shamsu.
Assalamu
Dan dambe nake magana ba da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman duniya gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Kudu da Gurmaɗa da Jamus duka yana masoyan mu na faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
To Dogon Shamsu, duk da cewa dai na san wannan ladi ba za mu yi maganar damba ba ne, amma za mu ɗan taɓo maganar damban kaɗan. Yanzu maganar ajan ka za mu fara da ita. Gashi za a yi maka aju wannan ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma ajo ne wanda na san a tarihin ajanka kila in bai shiga tarihin ajanka na ɗaya ba, zai shiga na biyu ko na uku. Dan na san kila tun barin ka kudu kila ba ya maka ajan da ya wuce ɗaya ko biyu ko uku ba tun da ka bar kudu. Haka ne, ajo ɗaya ka maka, wannan ma shine na biyu. Kaga wannan yana cikin tarihin ajanka gaba ɗaya karanka kaf. Yanzu zan ɗan baka minti 1, me za ka ga 'yan kallo?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An kallo, kada a baku labari, akwai 'yan dambe sosai a gidan nan wanda za su fafata dambe daga tsakanin kudu da Gurmaɗa da Jamus. Kuma ina gayyatar supporter manyanmu daga duka dai jama'anmu, kowa ina mai fatan alkhairi, kuma ina gayyatar su su zo sakamakon ajan da za a yi mun a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, ciyaman namu. To ina yi kowa fatan alkhairi, Allah kuma ya nuna mana lokacin, ina yi kowa fatan alkhairi.
Ka san duk ba'are yanzu daga an ambaci Bahagon Alkawoji gabansa yake faɗuwa. Ka yi dariya, ba haka ba ne?
A gaskiya ba haka ba ne ba.
Ya za ka ce mun ba haka ba ne?
A za ka ce wai da duk wani ba'are da Bahagon Alkawoji, waye shi?
Bahagon Alkawojin?
Eh.
Wanda ya buge sarki ne har sau biyu a sati ɗaya.
Ai sarki ka ce ya buge sau biyu
To sarki, in aka ce sarki ai an tashi kenan.
A to dambe kuma da nema ai ba wai dambe shi sai an gyaro.
Yanzu misali a garin ku, ya za ka ce sai an gyaro masa?
Ai sai an gyaro mai dambe yake dambe mana. Ba
Me hujjar ka cewa sai an gyaro masa dambe?
Kai sau nawa kai a gaban ka ka gani na kama shi na kama Ai sai an gyaro Bahagon Alkawoji yake dambe, in ba a gyaro mai dambe wallahi bai yin dambe.
Kalli 'yan kallo ka gaya musu sai an gyaro ba.
Kai a gaban ka ka sha gani. Sau nawa zan zo in kama Bahagon Alkawoji yake ban dambe, in banda ma Allah ya sa ranar ciyaman ya ba ya matsa mana dole sai an yi dambe, wallahi bai san yin dambe.
Yanzu ranar da ya buge kan nan gyaro masa akai?
Ayo ni ai bari ka ji, Bahagon Alkawoji da ya zo ya kama ni, kai ka sani.
An gyaro ta.
Kuma ni wallahi ba na tsoron wai ya gyaro.
Eh, wai daga ya zo ya kama ka an gyaro ta kenan.
Gyaro mai ita aka yi wallahi. Awa. Eh gida Ali ai ba ma an gaya ba, kai ka sani ai. A ai duk wani ba arewa baka cewa wai gaban shi ya faɗi da
Ka san abin da ya sa na ce daga an ambaci duk ba an ambaci Bahagon Alkawoji gaban sa yake faɗuwa?
Sai ka faɗa.
Saboda yanzu a garin ku a zo a ce an ci sarkinka da yaƙi. Ai duk wanda ya ci wannan sarkin naka da yaƙi, ai wannan kana kallon sa a matsayin wani hero, haka ne?
To ai bari ka ji, dan an ci sarki na da yaƙi ai kuma ga yaransa yanzu. Yanzu mu ai mu ne yaransa, saboda me mun riga mun tare mai wallahi. Wallahi sarki ai yayi garkuwa ya huta. Wallahi Allah ko baya nan mu ne mai yaƙi wallahi.
Ka san Dogon Shamsu, na ce maka da mun za mu dan taɓo magana ajan ka kaɗan, sannan za mu faɗo kan dambe. Eh, yanzu ka dawo dambe. Ka san da ka je hutu, sannan kuma ka zo ka dawo dambe. Tun da ka dawo damben nan, wane ne za mu ce Dogon Shamsu ya dawo da karshashinsa, ko in ce da zilla, ko in ce fushi ne ga damba ta haɗa su da shi, ko da kuwa na kyauta ne ba na kuɗi ba?
Ai dai kai ka san dambe na ba wai tun yanzu ba. Ni yanzu wa na ɗan dambe ne ya tsone min ido, babu shi. Wallahi babu shi, wanda kuma za a ce yau gashi na dawo da fishin shi, babu shi. Wani ɗan dambe ne bai faɗi hannuna ba yau in dai muna dambe da kai wallahi ka faɗi.
Kalli 'yan kallo.
Duk yau ina dambe da kai, 'yan kallo ma sun riga sun shaida sun sani. Saboda in dai ina dambe da kai ni tun duniyar da in dai har ina dambe da kai wallahi ka faɗi. Ba wani ɗan dambe da zan ce yau gashi wai dawowa ta dambe wai na ji haushin shi ko wani abu, a'a babu shi. Wallahi babu shi. Ni ba wannan ɗan damben. Ba ɗan damben da za a ce wai gashi wai na dawo da shi wai da fushin shi a zuciya. Ni ma ba ka sani ba na riƙe mutum. Ni ko ka buge ni in dai za ka min fansa, alfarma Annabi Muhammadu sai na rama.
Yanzu idan ka duba Yan damba ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren kudu. Kudu ne inda ka bari, kila akwai sauran kara da ta rage maka a sauran a wasu daga cikin 'yan damben kudu. Wane ne wanda karan nan yanzu babu ita a ɓangaren kudu?
Ai ni bari ka ji ni.
Kuma ko da wa da wa kudu ta kama kawai za a yi ta.
Kudu bari ka ji, ni akwai kara tsakanina da 'yan dambe, saboda ni 'yan dambe ba su suka ɓata min rai ba, su suka yi min laifi ba. Kuma akwai waɗanda suke ganina da mutunci, kuma ni ma nake ganin su da mutunci, kuma ni ba su suka ɓata min rai ba. Ɗaya daga cikin kudawa, mutanen da ke ba da kuɗi, su suka ɓata min rai. Kuma ba wai na ce wai duka kudawa su suka ɓata min rai ba, a'a. Ni wasu daga ciki su suka ɓata min rai. Ai daman ka san ai an ce daman wasu daga ciki ai suke ɓata wasu, ko ba gaskiya ba? Ni wallahi 'yan damben kudu, wallahi ni ba wanda ya ɓata min rai. Sai dai ni wasu ma da suka ga na fita daga kudun shine abin ya ɓata musu rai, suka ji suke jin zafin cewa ai na bar su ciki.
Ka san Dogon Shamsu, ana cewa wai hannunka, ya Hausa take, hannunka baya riɓewa ka yadda ko kuma wai wanda ya ce yana son ka da rana dan da daddare ya fito ya ce baya son ka, kila za a ce ɓaci rai ne. Akwai ranar da za a ce yau ga Dogon Shamsu ya ƙara tsallaka ya dawo kudu?
A gaskiya tsakani ga Allah, ha ba ni ai ba butulu ba ne. Duk wanda aka yi ma halacci, ni ba zan ce wai ayo wai dan na bar kudu wai kuma a ce zan koma abun nan. A'a, ni ba haka nake ba, ko ba Gaskiya to yau da haƙuri za a fito ai an riga mai ƙarewa ta riga ta ƙare.
Ko da sun fito sun ba da haƙuri? Ta riga ta faru.
To tunda ta riga ta faru, yanzu ina buga Jamus nan fa, kuma ya za a ce na an ba haƙuri wai a ce yanzu zan dawo kudu? A'a, tsakani ga Allah.
Da kana Dogon Aleka, sai ka dawo Dogon Shamsu. Eh, Dogon Aleka bai ji wani ba daɗi a ce gashi kana yaron wannan kuma a ce ka tsallaka dawo yaron wannan? Me yasa baka zaman ka Dogon Alekan ka ba?
To ai ya za a yi Dogon Aleka, ya za a yi Shago Aleka ya ɓata rai? Ai bai ɓata rai akan wannan abun da ne ba. Mafi akasari ma akan lokacin da zan koma, yadda na kira shi ne mai shawara da shi, ya ce min ai ba zai hana ni ba, duk inda ya ga zan fi samu kawai in tafi. Kuma yadda na gaya mai ga abin da yake faruwa, ya ce to gaskiya ba a kyauta min ba, amma ni ba zai ce wai dan abun nan ba, saboda ni bari ka ji, ko a lokacin da na koma Jamus, sai da na kira shi Shago Aleka na gaya mai, na ce ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Shi da kanshi ya bani ƙarfin gwiwa cewa eh, duk inda zan je ina da kyau in je in buga wasa na, ai wasa ne ba faɗa ba. Kuma ka ga ai shi Shago Aleka aminin Shamsu Ɗan Zaki.
Dogon Shamsu ne. Abu Aminin Shamsu na Yemi.
Aminin Shamsu ne. Aminin Shamsu Ɗan Zaki ne, saboda dai duk inda zaka ga Shago Aleka lokacin da suke dambe, ai zaka ga Ɗan Zaki a tare. Kuma kaga suna dambe, kuma zaka ga wani abu bai taɓa haɗa su ba. Ai bari ka je, ai bari ka je, akwai fa wanda ya san halacci a damben, akwai waɗanda suka san halacci, akwai wanda kuma gaskiya ba su san halacci.
Dogon Shamsu, yanzu a kudu wane ne yanzu ko mota aka sa aka ce da Dogon Ale da Dogon Shamsu zai dambe a kudu, Dogon Shamsu zai ce ya ban masa?
Eh to gaskiya ni yanzu ba zan iya cewa ga wanda za a ce wai ko mota aka sa yanzu ya ce ya janye ya bar mun, mutum ɗaya ne shi ma.
Kalli 'yan kallo.
Saboda su sauran gaskiya ba a sa musu ba, kuma su ma ba su taɓa kama ni ba domin Allah.
Waye da waye?
Eh, kaga zan iya ce ma 'yan mage, domin Allah. Kaga shi wannan zan ce ma ni na ma raine shi ko lokacin da yana kudu, saboda ta sanadiyya ta mahaifiyar shi ta ringa bar shi ma ya ringa dambe, saboda har sai da na je wajen ta na ce ta yi haƙuri ta bar shi ya ci gaba da.
Ka san ladabin dan dambe ladabin kunama ne, baka ganin akwai ran da dan mage zai zo ya bangaji ƙirjin ka ce daure hannu?
Gaskiya gaskiya ban taɓa tunanin ranar, tsakani ga Allah ban taɓa tunanin ranar da 'yan mage zai zo ya bangaji ƙirji na ya ce wai in ɗaure muyi dambe ba. Gaskiya kuma in dai ranar ta zo, to zan ce gaskiya 'yan mage ba lafiya yake ba.
An ga shagon Corona yaran ka ne, baka damba da shi, amma katsam sai aka ga ya ce zai damba da kai a jihar Kaduna.
A to ni ai dama haka rayuwa take. Ni dan na raini yaro ya ce zai dambe da ni, zan yi dambe da shi mana, amma ni zan ja girma na, in na nuna mai cewa ba zan ba ya ce zai yi, sai me? Ai ƙarfi na bai ƙare ba. Ni har yanzu wallahi ƙarfi na bai ƙare ba, ni ban kai wannan tsohon damben ba da za a ce, saboda ka ga ni har yanzu ni ba shaye-shaye nake ba, ba wani abu nake ba. Eh, kaga har yanzu da ƙarfi na, kuma wallahi har yanzu hannuna yana nan yanda ka san shi.
Dogon Shamsu, a Gurmaɗa zan baka saƙon ɗaya ko mun saƙon biyu. Waye a Gurmaɗa wanda Dogon Shamsu ke irin wannan mutuncin da shi, wanda shi ma ko kuɗi aka sa ba za ku damba da shi, ko kuma kowa ya ɗaure kawai?
A tsakani ga Allah ba zan ce wa ni A Gurmaɗa ma domin Allah suna da yawa saboda suna ganina da mutunci. Kaga ko duk wani na gaya ma duk wanda ya ganni da mutunci wallahi ina ganin shi saboda ni ba butulu ba ne. Amma a yau a dambe in ka ce baka ganina da mutunci hakan take. Ni ma ba Katsine ba ne, na kuma iya rashin kunya. A cikin rashin kunyan ma eh ni na taso, amma kuma ni a gidanmu an nuna min tarbiyya da wata yanda zan girmama na sama da ni, yanda zan girmama na ƙasa da ni. Duk wanda ya bani girma ni ma zan bashi girma, wanda kuma ya da girman shi ni ma zan yada girma, ni ma hakan take.
Dogon Shamsu, bara mu karkare wannan shiri da mintuna guda 4. Zan baka minti 2 na farko ka gayyatar min manyan da kake so kaga sun zo maka wannan aji.
To gaskiya ina gayyatar su Bahagon Ali Kansila da su.
Ba ma 'yan dambe nake magana ba tukunna, kafin 'yan dambe za ka haɗa da 'yan dambe, ka fara min gayyatar manya masu gidajen ku.
To ai ni yanzu kaga yanzu ni yanzu har yanzu haka Allah yanzu in banda to ni yanzu gaskiya yanzu kaga yanzu ba kowa na sani ba a Jamus, domin Allah zan iya ce ma ba kowa na san sunan shi ba yanzu a Jamus, ko ba gaskiya ba, wasu masu gidajen mu, amma dai ina gayyatar su. Duk wani mai gidanmu wanda yake a Jamus ina gayyatar su wannan ajo na da za a yi a nan gidan Idris Ɓamɓarewa Ciyama. Ina gayyatar kowa da kowa.
Dogon Shamsu, wani dambe kake ganin za a yi wanda zai burge ka wannan gidan ranar Ladin nan, wanda kai kana nan kana amsar kuɗi amma damben kai kanka ka tabbata zai burge ka?
Eh, tsakani ga Allah akwai damben da nake so a yi wanda na san zai burge 'yan kallo, wanda ma da dama da yawa mutane za su ji daɗin damben nan, 'yan mage da shi da Shagon Babba.
Hauka maganin ka Allah kenan.
Eh, gaskiya.
Hauka.
Eh, ina tunanin wannan damben Allah da zai ƙawatar da mutane kuma zai nishaɗantar da mutane. Insha Allah.
Akwai Bahagon Alkawoji a wannan gida, yana nan yana tsaye, akwai Autan na Aisha da sauransu da sauransu. Wa kake ganin za su buga a arewa?
To akwai 'yan damben mu da za su zo, su irin Dogon Messi duk ina gayyatar su. Su wannan su Sha'aban ma dai har da Kudawa duka dai ina gayyatar 'yan dambe da za abun nan da za su zo, da su Sha'aban da su Dogon Messi da su Silaka duk ina gayyatar su. Kowa wani ɗan dambe namu da yake da kudu da arewa da Gurmaɗa da Jamus duka ina gayyatar su, saboda ni ma ko lokacin ni ma dama ai mai yi ne. Yau in dai an ce tun ina kudu in dai aka gaya min ajan ka, kai in dai na sani wallahi sai na zo.
To Dogon Shamsu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma Allah ya kai mu wannan ladi ka cika aljihunka ko bakkonka tab da kuɗi a wannan ranar ladi kuma.
Ai kana cewa wai in ƙara aure, ni ba zan ƙara
A aure za ɗauka za ka ƙara aure ko dai kana tsoron matarka ne?
Ni gaskiya a'a, ni ba zan ƙara aure ba. Dai mata ishe ni.
To dogon yan kallo masu gidajen Shamsu kun ji dai, ba ma sai mun ambaci suna ba dai, duk wanda ya san yana da Dogon Shamsu ya taɓa burge shi, da Allah ƙofa abu da take zai iya kiransa ko kuma ya kira mu ya tura masa gudunmawarsa domin mu miƙa masa hannu da hannu. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.